أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها قلبا خاشعا وذوقا ذائقا ومن النبيين والمرسلين ومن عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك ما إلا هو ولا مشكلا إلا له ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمناه أو وجدت به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya so za mu tashi aya ta 11 a cikin suratul Mumtahana, sura ta 59 a cikin surorin Alƙur'ani mai girma, inda Allah ta muna bayani mutum-mutum da ya shahi wato matan da suka yi ridda suka koma wurin kafirai, kamin da kuma waɗanda jiya an gabatar da bayanin waɗanda suka fito daga wurin kafirai suka yi hijira suka wurin musulmi. A musu hukunce-hukunce. To su kuma waɗannan waɗanda suka yi hijira, wato suka yi ridda, suka taso daga wurin musulmi suka koma wurin kafirai, to mene ne hukunci? Idan Allah ya ce wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari fa aqabtum wa atu alladhina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Ma'anar wannan wai Allah ya ce wa in fatakum shay'un, idan wani abu wato ya kuce muku, wato na haƙƙin ku, min azwajikum, na daga matekunku, azwajikum ɗin nan ai wato wahidatun ɗaya, ba ta ko abin da ya fi ɗaya, min daga matan. Aw ko shay'un wani abu min muhurihinna, na sadakin su, bin zahabi, wato ta wajen tafiyar su matan nan, ilal kuffari, zuwa ga kafirai, murtaddatu, suna masu ridda. To Allah ce idan haka ta faru, fa aqabtum, sannan sai kuka je, wato kuka yaƙi, wato kuka azabta kafirai, ya ka zo da fa aqabtum, aka ba shi ma'anar gazau, wato aka ba shi ma'anar wato gazau. Don abin da sa ai wani yaƙi ainihin hukuma ba tana aukuwa ba, to sai aka ba shi ma'anar ta. Allah ya ce fa aqabtum, sai kuka je kuka yaƙi, Mutu suka tafi min al-ganima, su ɗiba daga cikin ganima ku ba su nuna lokacin ma an faku abin da suka ciyar shi ne na sadakin su liwaki don kucewar sa alayya gare su min jihar kufa, don ga yadda kuce su mazo da haka ba. Idan mace ta yi ta tashi daga wani musulmai ta yi rida, su ba za su ba da komai ba. Amma da ce in ta so ta zo ta yi wani su wani musulmai, ta yi wani gida ta shekuwarta, Annabi sallallahu alaihi ya yi mata tasbiya, ma'ana ya ce mata tsakaninta da Allah ta zo ne don musulunci, tsakaninta da Allah ba ta zo don wata kiyayya a tsakaninta da mijinta ba, tsakaninta da Allah ba ta zo na don wani wanda ta kaso cikin musulmai wanda ya hijira ba. Idan manzo Allah ya yi mata haka rantse, to shi ke nan sai a ƙyale ta. Dama sun da aka yi cewa idan mutum ya musulunta ya koma wurin abin ka mai da shi, su ko amma idan da waje ya da ya zo wajen su ba su mai da shi. To da aka yanzu haka suka je a mai suwa, Allah ya riga ya yi hukunci. Annabi ya ce ba za su dawo ba, sai dai a biya su haƙƙin su na mata. Shi na sa biya mutum sadaki. Da aka biya sadakin sa, wannan matar ta hijira, sai in ta kare idda da ke ta zama musulma, in ta kare idda in wani na son cikin musulmi shi aure ta. To su wanda ce ko ta yi wurin, to sai su suka ce su ba su ba su kuɗi ba. Don da dama ai an sharɗanta cewa wanda duk ya zo wurin su a ƙyale shi, don haka ba su ba da komi. To shi ke nan sai Allah ya ce to in ba su ba da komi ga hukunci, sai Allah ya ce to ku ƙyale su. Waɗannan da matan nan za su ce ko suka yi ridda suka komo ka auren kafirai, to ku ɗiba cikin ganima da kuka ci nasara, cikin ganima nan kafin a raba, a ɗiba a biya waɗannan mazaje. Abdullahi ɗan Abbas ya ce kuma manzon Allah ya an biya mutum ɗaya ɗaya mutum shida cikin ganima. Waɗanda matan suka yi ridda sai a zo a biya gwargwadon abin da a ciyarwa su, wato na sadaki da auren da suka biya su, sai a ɗiba ganima sai a biya su, su ma su yi aure. Su zo su aure su. Wannan ya kurata shi na Allah ya ce bisa ma an baku, wato gwargwadon kwatankacin abin da suka ciyar na mawaki don kucewar sa ne gare su jiya sun kafin da kayan don kuke ba su ba. Allah ya ce ku Allah, ku ji tsoron Allah, allazi Allah nan da shike an ku bihi mu'minuna, an ku mu'minuna kuna masu imani bihi shi. Wa qad fa'ala mu'minuna, haqiqa mu'minuna sun aikata ma umiru bihi, abin da aka wato yi umarni da shi min al-ita'i, shine na bayarwa da kuma kafirai wal mu'minina da mu'minai sun martufiya. Sannan aka ɗauka hana wannan hukunci wato daga bayan wata maka. Ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك، إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن، ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wanga babban annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, idza ja'aka al-mu'minat. Wannan aya ita ba wato ta sauka ne wato a cikin watan Makka, lokacin da Sai su kuma mata sai aka shiga tasu. Mata su ma suka zo suka yi mubaya. Mata sun kai su kusan, wato mata kusan 600 da wani abu. Duk suka zo suka yi mubaya ga manzon Allah. To shi da Allah ya ce to idan suka zo mubaya, hukunci yadda za a yi musu shi ne Allah ke bayyana wannan. Ya ce ya yi nabiyu, ya kai wannan babban annabi, idza da aka mu'minatu, idan mu'minai suka zo maka, yubayi kunaka, su ne maka mubaya, ba da suka zo don su yi mubaya da kai, wato ala ya shirkina, bisa ga cewa wato ba za su tare da wani abin bauta ba, za su tare da cewa wani abu billahi da Allah. Sharadi na farko kenan, su yi imani da la ilaha illallah, kai manzo kake, sannan kuma ba za su yadda su bauta wani abu ba Allah ba. Wala yasrikina, sannan kuma da sharadin kuma ba su sata. Wala yaznina, da sharadin kuma ba su zina. Wala yaqtulna awladahum, da sharadin kuma ba za su kashe yayansu ba. Wato wannan, wato mubaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kare mubaya da maza, sai ya je Hausa ba, sai ya tsaya kansa ba. Mata duk wanda suka zo za su baya da manzon Allah su zo, aka zo mata suka zo suka jejjera masu da yawa, aka zo suka mata 100 da yawa suka zo suka jera suna mubaya. Da suka zo, manzon Allah ya tsaya akan dutsen gaba, kuma na tsaye ƙasa gaban sa, tsaye gaban manzon Allah. Matan da ka zo wa an yi maganganu, sun ce wata riwaya ta ce manzon Allah ya bika bayani ne, ko wacce ta taho ta taba shi an baya, kamar kai ba ta ce a'a, manzo Allah sallallahu alaihi ya karɓa abin da ya samu Umar ya wakilta shi, ya wakilta Makka kuma shi ya wakilta Madina, kamar yadda wakilta shi Madina da baya da mata ka nan Makka ya wakilta shi. Ya ce ko wacce ta taho sai musabaha da Umaru, shi ne madadin musabaha da manzo Allah. Ko wata taho sai an shi mata wannan sharadi. Da aka shi mata wannan sharadi sun ka amince. To shi ne da sun amince, to sai su miƙa hannu, sai a ba su hannu, sai ku ci baya. Haka aka ci gaba da musu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har su duka ƙara baya. Sai to daga cikin abin da aka ce musu, wanda da aka kawo ga ainihin Saratu, wannan da ta ɗauko takardar nan da aka so a zo a bayan nan sirar Annabi ga mutanen Makka. To ita dama tana cikin mutum uku da manzon Allah ya ce ita kam ko da an yaye wa kowa su za a kashe su. To ita Sara da ta aka ta wurin, to ita da ta kawo gare ta, da aka karanta mata aka ce mata ga sharadi. Sharadi shine na farko, wato la yushrikuna billahi shay'a. Tace ai da ba musulun da muka jayo ba, ai da babu zuwa wannan baya ta wani ba kai tsaye. Sannan wala yusrikina, sannan da sharadin kuma wato ba su sata, wato kada su ba su sata da mazajen su. Ta ce to shi kan wannan mijina Abu Sufyanu marwaci na, marwaci na hira sun kai ne, shi na ba da abinci wanda aka abincin gida, amma ba shi ma da isasshe wanda ka tsada da ni da yara ne da shi. Saboda haka ina ɗiba da tumaye don mu yi abincin da ka isa. To wannan shi kan na yi, wannan shi kan na yi. Saboda haka ta faɗi gaskiya. Aka ce to wannan ai ba sata ba ce, a inda ya sa cikin birzi. Ta ce a'a, a ya bar shi ne inda yana da dama in ɗiba. Aka ce to ba komi, abin da aka sata, abin da ya sa cikin hirzi ya kulle, ya samu kulli ya kulle, bai so a dawa shi. To wannan idan mace ta buɗe ta ɗibe shi na mijinta, wannan ta sata, wannan ta shiga cikin hukuncin da ana kace mata. To da wannan sharadin ba za su yi haka ba. Sannan wala ya zinina, sannan da sharadin ba su zina. Sai Hindu ta ce a yanzu Umar atan ne atan ne luratu, yanzu diya tana zina, yanzu diya na zina. Ai ba Jahiliya don tsoron talauci, duk da yanzu musulunci ya zo. To kada musulmai da sharadin ba su da iyayensu, wato shi ne suna rufe ƴaƴa saboda Larabawa ba su abin wani. Idan mutum ya yi mace, kaka namiji shi ka nemo kai, amma mace duk sanda Allah ya baka mace, har ran da ta kabar duniya tsakanin mace bai kare gare ka, ko tana gidanka ko tana gidan miji, ko tana gidanka ko tana gidan miji, tsakanin ita bai kare gare ka, don ko lafiya a ba da miji ta bai zara yi ɗaya nan ya ko gare ka. To saboda haka su ko suka ga wannan abin kunya na gare su. Sannan kuma yarinya da zai ta yi zina ta ɗauko faɗi daɗi idan abin faɗi ya bi ta abada. Saboda haka idan suka sayi iya mata sai su zo su yi gila su ne su, su yi gila su ne su. To sai yanzu Allah ya shi na musu wannan sharadi. Ta ce a yanzu kuma ita ma ta ba da amsa, ta ce Umar, ta ce shi rayuwa yanzu rabbai na mu sigarar bayan kuma da ne suna yan ƙanana, sannan ka tallahu kibarar bayan sun ne muka yanzu. Ta ce a wannan bai yiwa cikin baya da aka yi duk abin da aka wani sauran da ya amma duk abin da aka shi ba da amsa. Ta ce murene suna ƙananan yara sannan bayan sun girma kuma mu kashe su. Ta ce wannan ba zai yi ba. Wannan aikin an yi su cikin lokacin da ya Allah ya kiyaye ya bayyana ƙwarai a wannan lokacin. Idan Allah ya ce wala ya qatulu auladahunna kama kana yaqulu, kamar yadda yanzu an kasance ana aikatawa fil jahiliyyati, a cikin lokacin jahiliyya, bin wani da mana shi ne ruhiya ya mata ai dabbihin na fara su a yana rayayi kamar hali don tsoron talauci, don tsoron abin faɗi wa bakar talauci. Allah ke sai na murna ka kare yana daga cikin abubuwan da suka tunawa, yake suna daga cikin abubuwan da suka tunawa. Wani lokaci sai shi na ya kai ne, wani lokaci kuma ya ce sai to da kuka don tausayi. Ya ce shi na lokacin jahiliya kan musulunci an haihu mai iya yana mai kyau tana nan suka daidai da aka yi mata kai shekara 7. Ya ɗauke ta, ya ɗauki dudu suka ce ya fita da ita daji, ya zo gina rami, shina gidan rami, ya shiga cikin rami shina gina. Yariyar da kanta ta to in ƙasar da taka tuna tana kakkaɓe mai kan gashin kai ne da gefe ne inda ya kasa. Ya ce tana kakkaɓe mai shi. Bayan ya ƙare gida sai ya ɗauko da ya sa shi yau ne. Ya ce duk sanda ya tuna da wannan, wani lokaci sai ki tana ne kai ne irin aikin da ya daji, sannan wani lokaci kuma sai ki ta kuka nan da tausayi irin abin da ya gudana. Amma al-islamu ya kuma kawai wannan an yi shi cikin jahiliya. To wannan suna yi sun lokacin jahiliya. Wala ya fiye mutanen, sannan kuma wato ba su zo wa tutar da gidan ƙarya yau ka yi da suka kira shi bai da aidiyar huɗu tsakanin hannuwansu wa zuriyin da ƙawunsu. Shi kuma wannan wato abin da aka ce mashi wato na wurin da sai na wurin kaɗa shi da baya da sai ya karanta mata wala ya katulu an aura da hudun nan. To sai lokacin nan da aka mata wannan baya ta wannan, sai ta biyo wato da ainihin magana ta rabuwa da kansa ta yi wanda aka kashe wato a wannan. Sai Umar ya yi dariya. Umar sai ya dariya, dariya da Umar ya yi, sai manzo Allah shi ma ya murmushi. Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya murmushi. Sai manzo Allah ya murmushi shi ma lokacin da wata haka. To shi ne ba sai Allah kuma aka ce musu kuma kada mutum mace kada ta zo da gidan ƙarya na ɗa ta ranganta shi ga miji. Abin da aka yi shi ko wannan ai bi wani da ɗa marsunin wanda aka fito, wannan ya bambanta na wancan, wancan zinata, wanda kuma ɗana wanda ba haihuwa ne aka yi ba. A kiyaye da wannan don kada haɗa, ba wai ta zo ta yi zina ne ba ta danganta ɗan Ko shi ya shige mace tana da miji don ba ta haihuwa, ta je ta yi zina da wani ta samu ciki, ta zo ta ranka shi ga mijinta, shi ma ya shige, shi ma ya shige. Amma dai nan abin da amana aya ta baya ga abin da aka yi: wala ya tina bi mutane ya ba da waina ya wa arjulina wala ya sinaka. Sannan kuma da sharadin Allah ya ce ba su saba maka, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da sharadin ba su saba maka fi ma'rufin da sanan da shari'a. Ta ce a'a, ai mu aramna bi makarimul akhlaq, mun san shi da makarimul akhlaq. Saboda ka inda ba don mun san shi haka ba, mun yarda da shi ba, za mu zo mu bi shi ba, mun baya da shi ba. To nan na wurin sai aka muhawara da shi aka ce to ai ke kina ɗaya daga cikin mutane uku da annabi ya ce ko da an ƙara wani lokaci ke ba za a yayi ki ba. Don ce ma annabi ba ai wannan Allah ya ce abin ba ma salama. Allah ya ce Allah ya yi ga su ne wancan can dorina yanzu a riga sai ya zama ya rubuci sallallahu alaihi wasallam. Eh, ba yi wannan aka ce wannan to in suka yi da wannan wala ya ce daga ba su saba maka fi ma'ruf, a cikin aikata ma'ruf sarbe da shari'a, ko shi ne ba ku maka da lahi abin da ya dace da Allah, ka tarkin da ya haƙi kamar bari ƴan lowa idan an yi mutuwa, wata zikin siyari da kike tuwa yayin mutuwa, wa jaddin shu'uri da wato da ainihin fifiki gashi, ana cire gashi ana fifigewa, wa shakkin jabi da ainihin kuma tage ainihin wuyan riga, a kama riga ana kyakke cewa wai saboda zafin mutuwa, wai ya yi bakin ciki, wa kamshin wadai da ainihin karkar fuska ya kanta, duka waɗanda suna da cikin sharuɗa. In aka yaka sun saba manzo Allah ga abin da aka hora. Allah ce in sun kai da haka, Allah ce ma annabi fa ba yi hulɗa, to kai baya a su. Wa ala zalika nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya aikata wannan bil qawli da zance, amma wa lan yusafi bai yi ba hannu da wahidan ko ɗaya ba min huɗu daga cikin su. Saboda haka manzo Allah ran da Allah ya yi bai taɓa yin baro da mace ba ko so guda, mace wata mace amma tarbiyya da ɗaya manzo Allah bai taɓa yi ba, ko bisa ga tausayi, ko bisa ga rama, ko bisa ga wani abu, bai taɓa yi ba. Sassara wannan shi yasa malaman mazhaba suka yi jayayya. Mu dai mazhaban ma na Malikiya ba yadda ba, amma daga cikin mazhabobi akwai mazhaban Abu Hanifa, shi ya yarda da musafa, kuma ya dogara ga hadisin ga na cewa shi manzo Allah ya wakilta Umar. Umar ma cikin bayani daga mutanen matan Madina ya ce ni an wakilin manzon Allah, ni ne wakilin manzon Allah, in kuka yi baya da ni kun yi baya da manzon Allah. Saboda haka ya kawo hujja da wannan hadisi. Su wannan masalar babu komai ana ba hannu da mace. Saboda haka wanda ya ji wato kira ɗin itikadi da wata masala shi gashi, amma dai mun masa hukuma ne sakan zari'a, saboda wato wannan kira ɗaya daga cikin wato ƙa'idodi na sharuɗan mazhab Malikiya, shi ma na ƙarshe shi a cikin na 21 rukunan guda 20, to wannan shi ne masu sannan zari'a, ma'ana wai abin da aka ganin wato shi kan iya jawo wata fitina daga baya. Yi dai bai komi ba, amma yin din shi na iya jawo wata fitina. Wai shi ga ganin shi ba hannun shi kan jawo shawa, sai soyayya, sai abu, sai wani abu na gaba. Allah shi ya yi. Wasu da nuna wannan Allah, sannan ka nema musu Allah gafara. Inna Allah haƙiƙa Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin ƙai. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما
Mace ba sai dai da zance wannan magana ta ce ingantacca. Wani kawai an ce inda annabi sabaha wanda ya musabaha da su, amma bi halin da shamaki limamu ya zuwa abin da aka rawaito cewa aka wuce shi baya da sa'a ya yi baya da mata wa bai da yadaihi, wato gaban wa bai da yadaihi gaban ga ainihin gaban manzo Allah wa ya hunna, wato da kuma ainihin haɗuwarsa tsakanin haɗuwa da nasu sau mutuwa, ma'ana tuwayensa wa tuwan da riƙe da annabi su ko mata sai su riƙe tuwa su yi mubaya ga wata riwaya. Amma ga kana kuma wadiya wato lamma kalmar madinata jama'a da sa'ar ansari, wato duk ya turo ya tara matan Madina fi bai da a cikin ɗaki guda sun ma asar da Umar, sannan ya aiko da Umar kullu kaddabi alal babu da shi ko Umar ya tsaya ga kowa wa sallama, Umar ya sallama wa radda alaihi salam suka bai da sallama wa kana ya ce ana rasulullahi, ni manzo Allah ne ilai ku zuwa gare ku, wato ya ce mini yanzu da kuma ya da ku da Allah ku shirkina billahi, kada ku shirka da Allah, kada ku haɗa Allah sai wani abu har zuwa ƙarshen aya. Wa kullum suka ce na abun yadda wa madda ya sai miƙa ya da hannunsa, amma min gane bai shina wajen ɗaki suna ciki sai miƙa hannu ne haka. Wa madalla su ko suka miƙa ya dani ai wa madalla muka miƙa ya da hannu min ɗakin muku daga cikin ɗaki sun magana ya ce Allah mai shad shina waje muna ciki ya miƙa hannu ne muka miƙa hannu wato a kura a wa'ai baya ke sai ce Allah mai shad, Allah mai shad, kaga ai baya ke. Wannan haka ya iya abu daga Umar da wannan riwaya. Ya yi wani na amanu, Allah ce ya ku waɗanda kuka yi imani, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, kada ku jibinci qauman wato mutanen nan da suke ghadiba Allahu alaihim, Allah madaukakin sarki ya mai azaba gare su, shine kuma ne su ne Yahudawa. Wato kada ku ainihin wato ainihin jibinci al'amari, kada ku ba su sadaka. A ku sani ba kare su na lahira sun yanke da ma ga lahira, ai min sawabi da aka sakayyar lahira mai iqalihim tare tabbatar da su ne tabbata wa su biha ga lahira. Sun ta ana zuwa lahira amma su sun yanke da ma ga sakayyar ta li inadihim nabiyya, domin in su ga annabi, wato da tsaurin ka su ga annabi ba ilmin tare da sanin su bisinki da gaskiyar manzo Allah. Kama ya sarkufa sun yanke da ba, kama ya sarkufa kamar da kafirai suka yanke da ba alka'inuna, wato waɗanda suka kasance min sahabul quburi, wato daga cikin babu waɗanda cikin kaburruka. Ci gaba ko kuna ce min sahabul quburi, daga cikin waɗanda ma'abuta kaburruka, ai almaqaburina, waɗanda aka ainihin kabartar su, ma'ana waɗanda suka mutu aka roye a cikin kabri, suka waɗanda suka yanke dan maha min khairin akhir, daga alkhairin lahira, idan min khairin akhirah. Ba ka nace ko? Eh, haka nace daga alkhairin lahira. Idan turadu ana bijirar da maƙa'idar mazaunai su min aljannati aljanna, sai a bijirar da su a gwada musu a ce kun gani ga gidajen ku da kun yi imani, ga su ga su ga su, da kun yi imani da nan za a sai a gwada musu, sai a bijirar musu da su lokacin da sun kasance a kun yi imani, sai a gwada musu duka. Wa ba shi nuna, sannan kuma a sake a gwada musu wato inda za su komawa ilaihi ba ga shi na gari na wuta. Bayan an gwada musu na cewa ba kun yi imani ba, yanzu ga yadda za ku, sai a gwada musu gidan wuta ce canza ku. Kaga sun gani abin da suka yi kidan ma ga shi a akwai, amma ba su shiga ne. Sai an gwada musu a haramta musu. Allah shi kiyaye, ba ruɗi ba ne, sakayya ne ga abin da suka aikata. Bismillahir rahmanir rahim.
سورة الصف مدنية وهي 14 آية. بسم الله الرحمن وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir karatu sunan Ubangiji. Ar-Rahman mai gaban dan jika ne mai gaban jika suratul Safi. Wannan sura suratul Safi. Kamar yadda ya gabata a cikin sauran surori, saboda ambatar maganar saffa a ciki, a cikin wata kalma mai zuwa da maganar saffu. To saboda haka sai aka miƙa mata sunan nan. Amma tauqifi ne, sai aka ce annabi ya ce a sa aka sawa. Sai aka ce tauqifi. Wannan ita ce sura ta 60 daga cikin surorin Alƙur'ani. Makkiyatu, Makka ta sauka. Aw madaniyatu, ko kuma Madina sauka. Bai arba'a ashar ayatan. Aya 14 ne. Ta 61 ko? To shi kenan. A ita ne sura ta 61. Ta kan ta kamar haka. Sabba lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Wa huwa al-azizul Hakim. Sabba lillahi ma fi samawati, abin da a cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da a cikin kasai. Sabba lillahi, ya tsarkake Allah, ai nazahu, ya tsarkake shi. Wallahu la nan mazidatu silati, don babu ne ga Alqur'ani. Wa hiya azo bi ma da ma an ce ma fi samawati, wato duna man ba ce sabba lillahi ma fi samawati ba ta galiba don ya su wani al'akari kamar yawa. To duk wannan abubuwan da ba su da hankali sun yi masu hankali yawa. Huwa al-azizu, Allah shine mabwayi fi mulki, a cikin mulkinsa, al-hakimu, gwani fi zuwa a cikin aikinsa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, lima taquluna, don me da kuka faɗin, fi dalil jihadi, a cikin neman yaki. Wannan aya ta sauka ne akan ainihin sahabban manzon Allah, wasu samari na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka haɗu, an yi bayani na yabon wanda suka zuwa suka halarci Badar da irin abin da suka samu, sai dai suka waɗi, suka kuranci cewa oh, suka ce in Allah ya so, duk sanda Allah ya kawo yaƙi, lalle lalle muka haɗa maza, za mu gwada iko, za mu gwada ƙarfi nan, za mu gwada iko, za mu iya ka iko. To da sai ana nan sai ga yaƙi, ga Uhud ta zo. Wancan labarin ahlu Badar aka wani, sai ga yaƙi Uhud yanzu, sai suka watsi zuwa ga ina ta ce lima taquluna fi dalabil jihadi, don me da kuka faɗi, wato da kuka cewa fi dalabil jihadi, a cikin neman yaƙi, kuka faɗi ma la ta tabbata abin da ba ku aikatawa. In don iza in don iza haɗu iza na ko in hazatu, kowa da ya samai madalla madalla in hazatu, wato sai ku karaya bi wurin can wudu don da kuka ne ga shi an kai wurin ku karaya wannan a gyara shi za a zo da ai kabura, wato ya girma, azuma ya girma makatar, wato abin ki tamyizu tamyizi ne. Inda Allah ya kun Allah minana an taqulu ma la tafaluna, an taqulu wa ku faɗi, wato ma la tafaluna, abin da ba ku aikatawa. Kabura, ya girma ƙwarai, makatar abin ki inda Allah ya kun Allah. Fa'il kabura na taqulu, fa'il shine fa'ilin kabura kabura ay kabura. Inna Allah, haqiqa Allah, inna Allah.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا، يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Allah ya ce inna Allah, haqiqa Allah yuhibbu, shina taimako, wato yanzu shina taimako, wa kuma shina girma alladina, waɗanda yuqatiluna, wato daga yaƙi, fi sabilihi, a cikin ɗaukar darajar Ubangiji, ma'ana saboda ɗaukar kalmar Allah, sabban alhalin suna sahu sahu, in za su yi yaƙi su jera su yi sahu irin sahun sallah, irin sahun mala'iku.
لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa sur ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam in qala Musa li qaumihi, saka Annabi Musa ya ce li qaumihi ga jama'arsa, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tu'zunani, rabbi da kuka cutar da ni? Qalu, wai sun ce inda hu Annabi Musa abirun mai gwaiwa ne, ai muntafiqu khashiyat, wato mai abubuwan wato walwale ne. Walaysa kadhalika, alhalin abin da suka wani ba haka yake ba. Wa kadzabu, sai suka kare ta mai Musa. Wa qad tahqiqi, wa qad haqiqa ta'lamu Musa anni rasulullahi ilaykum, ni manzo nake gare ku, ilaikum zuwa gare ku. Wato aljumlatu jumla dai halu hali ce, war rasulu, wato anni rasulullahi ilaykum, ni manzo Allah ne zuwa gare ku. War rasulu, alhali manzo ko yudar ana girma. Wannan ma za ku sai suka karkata, ai za ku suka karkata, wato hadin suka karkata Allah yake daga gaskiya bi za'i da cutar da Annabi Musa. Azaban Allah, Allah ya karkatar da kulubar suka kansu, amma da ya karkatar da ita an da wata da wani shirya alawaki bisa ga dacewa daidai da ma kaddara hu abin da Allah ya hukunta shi kan azabtu Allah. Wallahu Allah la yahdi al-qawmal fasiqina, shina adauta ma'ana ba shi shirye da alƙawar da al-fasiqina, wato kafirai da al-fasiqina ana da kafirai, azabin kafirai fi ilmihi, a cikin sanin Allah. Wannan haka Allah ya kaddarta. Wato Annabi Musa jama'arsa, tun da Annabi Musa ya tashi mutum na mai kamun kai, su ko waɗanda mutane al'adar su kowa gulbi shiga wanka, sannan ya aka zo wurin wanka gulbi kowa tsirara suka yadda kowa zai shiga tsirara, ana ta shiga gulbi ana yi. Amma Annabi Musa in ya zo zai wanka, shi sai shi koma can gehe, shi ɗebe suturarsa, sai ya shiga can ruwa, sai shi ɗebe suturarsa, sai shi aza ga wani dutse. Bayan ya cire, ya tsuguna, ya tuka ga ruwa, sannan sai ya cire, sai shi aza ga wani dutse, sai shi wanka. Da in ya kare haka da suka yi yau da gobe da gobe suka ce kai, ba banza na ba, akwai matsala, gwaiwa gare shi yasa bai so a gani, bai da lahiya. A abin ya kai ma Annabi Musa ko ina, sai Allah ya farkar da shi. Ran nan ya shiga ya yi wanda ya saba, ya zo ya cire tuwahi ne, sai ana daga duki, sai ya kama wanka. Shina cikin wanka, shina cikin wanka, ya roce, shina cikin wanka, ko da ya taso sai ɗaya ga duki na tsaya, na tsaya ya shiga wanda ƙasar mutum na tafiya, sai ya cebo shi ko taso ya biyo shi, ya mace hankali da ya ɗauki, sai biyo dutsen nan. Shina ta gudu na ce sau biya dar, sau biya dar, sau biya dar, har duki ya yi gudu, har duki ya ce tsakanin bani Isra'ila da ya fi ya tsaya. Annabi Musa shi ko to har nan wurin bisa ga dutse ya ɗauki sutura ce na wurin suna kallo yasa suka ce a ashe bai da komai, sai ya sa hannu ya bugi dutse har sau uku, ba a wani ƙauye har sau bakwai. Abu Hurairah cikin wani hadisi ya ce har koyo shi aka dubi dutsen nan ana ganin kwanci inda ya buge su bakwai nan, saboda mu'jizar bayan manya kako da gasa na manya gasa. Allah ya sa mu zama da su. Wa iz qala Isa ibn Maryama.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة، مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Tasliya, wato lallashi ga annabi don shi haƙuri abin da ya gani ga jama'arsa. Allah ya ce mai wasu ka ambata tura in tsara Isa, sanda annabi Isa ya ce da Maryam, ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Yaquba, ma'ana ya kura da Nasara, lam yakun, bai ce ya qaumi, ya ku mutane na ba, da aka hudo min shi annabi Isa lam yakun lahu fihim karamatu, bai da kusanci tsakanin su, don kusanci aya wai babu ba. Saboda haka bai da karama, saboda haka baya ce da wata karama. Allah ya ce inni rasulullahi ilaikum. Da annabi Isa ya ce musu inni haqiqati rasulullahi, manzon Allah nake ilaikum, zuwa gare ku, Allah ya aiko zuwa gare ku, musaddiqan, ina mai gaskatawa, lima bayna yadayya, ga abin da aka gabani na, kabli gabani na, min taurati, shine a taura, wato duk dukkanin littattafi na sama. Annabi Musa ya ce na wato na kasance alhali mai gaskatawa gare ku, wa mubashiran, sannan ina muku har ina faranta cikin ku, bi rasulin, da wani babban manzo, rasulin, da wani babban manzo, ya ci daga wato kina zuwa da zai zo min ba'di, bayana, ismuhu, sunansa Ahmadu, Ahmadu sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, Allah ya ce wala ma ja'ahu, lokacin da ya zo musu, ja'ahu, ja'a Ahmadu, annabi Ahmad ya zo ma aka fara kafirai, bil bayyinati, da hujjoji, al ayati, ayoyi, wal alamati, da alamomi waɗanda aka gani lalle shi na don sun karanta cikin littafin. Qalu, sai suka ce hada, ai hada al-maji'a, wato wannan, wato da aka ce bil bayyinati, da ayoyi, to wai hada al-maji'a, wannan abin zuwa bi da shi sirrin shi da wai alquran zai yi na. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a suka ce a sahir, wato hada ja'i kenan, hada ja'i, wannan wato mai zuwa bi da alquran nan sahir, wato dan dabo ne, ai ajayi ne kenan, annabi shi da ba shi zuwa alqur'ani ba, wato mubinu, mai bayyana da shi, mai bayyana da tsari, bayyana mai bayyana da sihiri. Allah shi kiyaye. To wannan suna da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ismu Ahmad, wato tun daga duk annabawa, tun da sauko annabi Adam har aka aiko annabi Muhammadu, ba wani mutum wanda aka ambata da aka wata suna Ahmad, babu. Saboda mi? Saboda kawai wani rikici shiga tsakanin bani Isra'ila, tunda suna kuri cewa duk annabawa cikin su aka aiko. Da an samu wani wanda aka haifa Ahmad cikin su, da suna iya cewa ai nasu ne, shi zai faru ce ai nasu ne. To za ka samu sai Allah ya sa mu da manzo Allah ta bayyana a wurin, ba a taba samu wani suna Muhammadu kamar Ahmadu kamar ya ba da Muhammadu, alhalin ga suna ne can cikin littattafan samaniya, ga shi nan ga Linjila ba ya ci min ba ɗin Muhammad, amma kuma sun kasa don tafa'uli su samu ɗan su sa mai suna ko da zai zama wannan, amma ba su sa ba. Allah ya haɗa saboda mu'jizar manzo Allah. Shi ma wanda mahimmancin sunaye shi ne Muhammadu. Shi ma Ahmad ba a taɓa samun wani mutum wanda aka samu suna Ahmad ba sai cikin Larabawa, kuma ko shi gab da aiko manzon Allah, gab da aiko manzon Allah aka ji Larabawa, aka ji gabakin su waɗanda aka littattafai su wani Isra'ila ɗin, aka ji gabakin ce sun ga cikin littattafansu suna ne a Muhammadu. Wato wanda suke jama'a sai su ne alhammaduna, masu gode, masu yin godiya Allah. Sannan idan aka luwa ne, in sun ci abinci su gode, idan ka rubu hamidu, in sun sha su gode, idan ka rubu hamidu, in sun yi farin ciki su gode, wani zafti lu farin, kuma in aka jarabe su gode, alhammaduna. To saboda haka jin wannan fuli sai mutane suka ce a'a, kuma wannan annabin zai bayyana, lokacin bayyana ta ya kusa, kuma ana ganin zai bayyana cikin Larabawa. To sannan ne aka samu wasu suka riƙa samun ƴaƴansu Muhammadu. To nan ne aka samu ko shi ne har zuwa haihuwarsa, abin da aka samu kawai Muhammadu guda shida tak. Akwai wani mutum ana ce mai a Ahiyatul Ausi, daga cikin kabila Ausura, ya samu ɗanai Muhammadu Kulan don sun son shi ne haka. Akwai Muhammadu bin Maslamatu, shi ma Maslamatu ya samu suna ne Muhammadu Al-Ansari, shi ma mutumin Madina na. Akwai wani Sufyanu shi ma ya sa ɗa ne Muhammadu, shi ma Yamani ya mutum Yaman ne. Akwai wani shi ma suna ne ya Ahmadu, shi ma ya samu suna ne Muhammadu, Muhammadu ya Ahmadu, shi ma al'abdu al'azina dan al'azina na. Sannan akwai wasu shi ma wato suna ne Sawari, ya samu ɗa ne suna ne Muhammadu. Waɗannan Muhammadu guda shida su aka saba yi kamin bayyana annabi Muhammadu. Amma kuma cikin ikon Allah babu wanda ya kira, wato babu wanda ya kira da ikirari akan matsayin da na annabi Muhammadu. Mu'jizatan lahu sallallahu alaihi wasallam, wannan mu'jiza ce ga manzon Allah. Saboda haka ba sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafin samawiya, kutubar samawiya guda 100 da wani abu. Ai an gani ba abin da annabi wajen suna 4,000, suna 4,000, cikin suna 4,000 ne ga Allah ya ba shi suna 70 daga cikin sunaye ne ɗari ba ne 70 ya ba manzon Allah. Rahufur Rahimu ga zarko Alhadi ga kai ina ma sai ya wai akan Muhammadu da an ce Alhadi su ke suka Alhadi ina sana daga musu ai ma manzo Allah sa shi ne hadi, shi da kai da ya ce bustu hadiya. Kaga wannan shi na to suna guda ɗaya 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 har guda 70 Allah ya ba manzo Allah cikin sunaye ne saboda girman manzo Allah mai Allah. Saboda haka mu girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo musu da wannan sai su ce ai wannan sihiri ne kawai. Allah ya ce to wa man azlamu?
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام، والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم، والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah madaukakin sarki ya ce wato wa man azlamu, ai wa man ai la ahada, babu wani mutum azlamu mai zalunci, ashaddu zulma mai tsananin zalunci, mimman iftara ala Allah al-kadhiba, ga wanda ya kira ƙarya wato ala Allah ga Allah, bil shariki, da danganta abokin tarayya, walwala da da ilaihi ga Allah, wato wa wasu da sifar da ayati ya ayoyin Allah da sirri sirri, ba wanda aka yi zalunci irin sa. Wa huwa alhali shi wanda mutumin yud'a ila al-islam, kullum kullum ana ta kira ne wato zuwa ga musulunci, kullum ana kira ne zuwa ga musulunci, kullum ana kira ne zuwa ga musulunci. Wallahu Allah la yahdi al-qawma zalimin, amma Allah ba ya kira mutane azzalumai. Azzalumina ana nufin alkafiri da kafirai, don babu zalunci da hikayanci. Wannan aya ta sauka ne ga ainihin wato wasu manyan kafiran Makka irin su kafirun ashari, wato irin su kafirun ashari, wato ta sauka kansu. Yuriduna, Allah ya ce suna ne da yake don su bisar da mansubun bi an muqaddaratan, wato ai mai nasba shi yuriduna nan, wato ai mai nasba da aka muqaddarata bin qaddarta wa la muradi mazidatu, wato silati, wato ya kuwa yuriduna ay yudifu, ko da suke kuma liqin da shira ɗaukar lamun ga wato lamun daga shi ma shina wannan aiki da aka riba, amma wato da an marmarta wujuban ba'da lamun duhudi lamun na duhudi ko to saboda haka shi ma yana aiki ba ma sai an ce mazida ba. Lamun nan lamun duhudi illatul aw sababiyyatun lima qawluhu lima ba'dahu yudifu fil mudari mansuban bi an marmarta wato wujuban ba'da maza ba'da lamun duhudi. To shi na haka nan nuran.
Wato shirin waƙa na waƙa halin bokanci na ya an koma ga a cewa alqur'ani shari'a Allah ko alqur'ani sihiri na waƙa ce bokanci na ba haka suka cewa ba. Wanda suke akwai daga cikin ba kashe kafin asharafi wanda ka ya zata ya kashe da Yahudi afiru wa qad ataba Allahu nura Muhammad. Allah ya fi sanda hasken Muhammad. Abin da suke cewa kenan, saboda wato wai Yahudawa sun iya da shi, an yi mai kaza, an yi mai kaza, wato suna ta illar mai. Wallahu wallah mutimmun nurahu, mai bayyana jayar da hasken nan nashi, da ma'ana musul nurahu, mai rinjayar da hasken nan nashi, ko mai bayyana da hasken nan na wa fi qira'atin bil ilawati mutimmun nuri walau kana kafiruna, ko da kafirai sun ki sun zo. Zalika huwa allazi arsala rasulahu, zalika ko da sun ki zalika wa ta'ala huwa allazi kataba, huwa allazi arsala rasulahu, Allah shine wanda ya aika manzonsa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam da shari'a wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, liyusrahu, domin ainihin Allah shi ɗaukaka wannan addini ala wa yulihu, shi ɗaukaka shi ala dini, ga addini kulli dukansa, wai jami'il ala duka wato addinoni, li mukhalafati al mukhalafata ma waɗanda suka saba da huga addinin musulunci, walau kana al mushrikuna, ko da mushrikai sun ki zalika wancan ranka. Ya ayyuhal ladina amanu. To an ce lokaci yayi, to abin da muka yi kuskure yayi, abin da muka wani daidai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu malamanmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Tambaya ce lokaci wanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai tambaya na cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. A kan makalla mutum ne a tukin mota sai ya buga wani. Amma mutumin bai mutu ba sai bayan kwana 7. To yaya hukuncin sa yake?
Kai da ma shi idan ka buge mutum, ko da faɗa ko kai da shi ko buge shi kai, ba a hukunci sai ya warke. Dan abin ya yana so zuwa ga rai dai sai ya maka diya. In na kisasi na ganganci na sai a yi kisasi. Da yake bugun mota shi da ma malamai su yi matsayin cewa ana ajiye shi bisa ga kuri, kashin kuri. Saboda haka duk da ya riga ya mutu, dole na sai ya biya diya ko kuma shi ya azumi. Na ya yi masa don gushewa fushin Allah.
Sai mai tambaya ta biyu ta ce tana yin alwala sai ba su wuce mata cikin makoshi kaɗan amma kuma ba ta haɗe ba. To ya hukuncin ta yake?
Ba ta haɗe ba.
Sai ta makoshi. Ɗan kaɗan.
Ko wani za ta haɗa ba ko? Wasu guda ta haɗa. To, ku yi haƙuri jama'a. Allah ya sha da shi. Allah ya sha da shi, shi kenan ba sai na raka ba. In kuma ta bi mazahib, to ta raka abu ne guda kawai. Abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yaye mana.
Amin.
Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu malamanmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Mutane su yi haƙuri ga yawan lokaci da farko wanda muke yi, saboda yanzu addini ya riga yawa. Kusan mutane saboda wayewar zamani da kuma kafofi wanda suka haɗuwa na sadarwa, kusan yanzu kusan duk masabobi sun gani. Saboda haka mafi yawa masu fatawa duka ba a alama fatawa suna yin fatawa bisa ga abin da ya tafi daidai da abin da ingancin hadisi wanda aka yi faɗi. Da ai haƙuri, zamani da lokaci ne. Can dole da babu jayayya, da an zo magana magana kowa da ƙarfi sai mu laba ga wasu ba kawai yin amfani da ita. To yanzu abin ya riga ya wasu, yanzu da ka wani abu gobe kana jin wani ya kada ya ce ai ga wani annabi ya ce, ga wani annabi ya ce. To wanda Allah ya kada haka faru ga dai Allah ya ci ta, hadisin da na ingantacce na. In kuma ta yi amfani da masaba, to tarar da ɗaya shi ke. Eh, Allah ka gafarta Ciwon ƙasa ta mu, Allah ka mana maganin su.
Amin.
Allah ka mana maganin su. Allah ka mana maganin su.
Amin.
Allah muna roƙon ka waɗannan shugabannin da ka jarabe mu da su, Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su.
Amin.
Allah ka kama hannunsu ka Allah ka abin da ya amfani su amfani.
Amin.
Amanonin da ka ɗora musu, Ubangiji Allah ka yi musu arzikin sauƙi.
Amin.
Allah ka yi musu arzikin sauƙi su.
Amin.
Allah ka ba su iko muna adalci.
Amin.
Kuma Allah ka ba su iko musu da'a.
Amin.
Don farkon manzon Allah Ya Allah muna roƙonka Allah ka kiyaye mu imanin mu.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ka kiyaye mu musuluncin mu.
Amin.
Ka kiyaye mu addinin mu, ka kiyaye mu mutuncin mu.
Amin.
Ka kiyaye mu dukiyoyin mu.
Amin.
Ka kiyaye mu iyalin mu don farkon manzon Allah Ya Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su da lafiya duk inda suke na gida da na asibiti, Allah muna roƙonka Allah ka ba su lafiya.
sallallahu alaihi Amin.
Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah wata wata mai alfarma duk alherin da aka samu ciki Allah ka bar arzikin samu ne.
Amin.
Sharrin da aka ji tsoro ciki Allah ka nisan mu gare shi.
Amin.
Ya Allah muna roƙon ka muna arziki da dalilin da yasa muka yi shi har muka kare shi ba da kowa ka fara.
Amin.
Ya Allah muna roƙon ka Allah ka je ka cikin wannan wata.
Amin.
Allah ka muna arzikin dacewa da Lailatul Qadr a cikin Don alfarman manzon Allah Ya Allah muna roƙon ka sauƙaƙa muna abubuwan ɗora rayuwa a cikin wannan wata da sauran watanni.
Amin. sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah muna roƙon ka farashi da bashi da sauran abubuwa wani ne Allah ka yi mana sauƙin su.
Amin.
Allah ka hore mana abinci.
Amin.
Don alfarman manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙon ka ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi. Allah muna roƙon ka Allah ka shirya mana su.
Amin.
Allah ka shirya mana su. Allah ka shirya mana su. Masu neman ilimi na addini da kuma na zamani cikin su, Ubangiji Allah ka buɗa musu.
Amin.
Allah ka buɗa musu, Allah ka buɗa musu.
Amin.
Almajiranmu da ƴaƴan mu duka Allah ka buɗa musu don alfarman manzon Allah Ya Allah muna roƙon ka dukkan mu da muka taru nan ga mazan mu da matan mu, yaran mu da manyan mu, Allah muna da bukatoci daban-daban.
sallallahu alaihi
Allah ka san kuma cikin mu daban-daban. Muna da ladabi, muna da wanda ka sani, muna da mu sani ba. Allah muna roƙon ka dukkan mu Allah ka jami'a ka biya muna. Allah ka biya muna ka muna da mu don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka muna yadda muka so ka nada mana don alfarman manzon Allah Ya Allah muna roƙon waɗanda suka taimaka muna ga wannan aikin na addini Allah ka taimake su.
sallallahu alaihi Amin.
Allah ka biya bukatun ka biya nasu.
Amin.
Allah ka tsare mu ka tsare su.
Amin.
Allah ka bari yadda muka so ka musu da su.
Amin.
Don alfarman manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka kuɗe mu da kowane sharri.
Amin.
Ka ba mu kowane alheri.
Amin.
Allah muna roƙonka ɗan kidnapping da ƴan Boko Haram da Lakurawa da Makura da duk masu cutar da mutane. Da Allah muna roƙonka Allah ka mana magani.
Amin.
Allah ka mana magani.
Amin.
Allah ka kama su.
Amin.
Allah da su da masu taimaka musu ta kowane hanya Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka kama su.
Amin.
Allah ka mana magani.
Amin.
Waɗanda suka cimma Ubangiji Allah ka kama yi haka.
Amin.
Wanda ba su cimma ba kada Allah ka ba su sa'a da bari.
Amin.
Allah muna roƙonka Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka tsare mu da ƙasar mu. Allah ka tsare mu da gwamnatin mu.
Amin.
Masu son faɗa mu faɗa da abokan zaman mu da kuma maƙwabtan mu. Ubangiji Allah ka mana magani.
Amin.
Allah kowace dama ka ba su wacce suka samu haka Allah ka ajiye ta.
Amin.
Ubangiji Allah in ƙarfi na ka ajiye.
Amin.
In kuɗi na ka ajiye. In mulki na Allah ka rusa da shi.
Amin. Amin.
Don alfarman manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙonka Allah. Allah muna roƙonka ƴaƴan masu neman aure maza da mata dukkan su Allah ka ba su.
Amin.
Waɗanda suka aure kuma Allah muna roƙonka Allah ka ba su abin da ka nemi.
Amin.
Ka ba su malayar mazajen su.
Amin.
Allah ƴan matan mu gwagware waɗanda ba su da aure kuma Allah ka ba su aure.
Amin.
Don alfarman manzon Allah Allah muna roƙonka biya buƙatunmu.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka biya buƙatun ƴan uwanmu.
Amin.
Allah ka biya buƙatun masoyanmu.
Amin.
Allah bayin ka masu roƙon mu bisa addu'a Allah ka san su. Duk inda suke na kusa da na nesa, Ubangiji muna roƙon Allah ka biya buƙatun mu da nasu.
Amin.
Buƙatun mu da mu da su alheri ka biya mu da gaba ɗaya.
Amin.
Da sharri Allah ka juya su. Ka mai shi alheri ka biya mu da zuwa alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi Amin.
Don girman Alƙur'ani. Don girman saukar da Alƙur'ani.
Amin.
Don girman ka saukar da Alƙur'ani.
Amin.
Don alfarman bayin ka mutanen kirki. Wanda idan ka dube su suka kwanta.
Amin.
Don girman Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Qul huwallahu ahad.
Amin.
Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillahi.
Amin.
Salatu da'imatan bi dawami Wa ala alihi wa sahbihi wa walahu.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wa salamun ala al-mursalin.
Amin.
Walhamdulillahi.
الحمد لله رب العالمين.
يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا إلهي وإلهنا وإله كل شيء إلها واحدا لا إله إلا أنت يا ذا العرش العظيم. Malam, duk abubuwan da ka roƙa mana سبحان